Abokin aiki, congratulation ga talakan Najeriya.
A maimakon kai jaje, ka jajanta musu.
Me yasa mai su zan musu jaje? Ai ban ce congratulation ga masu gidajen mai ba, ko na haka na ce? Ca ne congratulation ga talakan Najeriya ko?
Ba za ka jajanta musu ba, sun ci a kawo musu ɗauki.
To ai in ka ji ɗan kamfanin mai ko mai sai da fetur da gidajen mai suna cewa ka musu ɗauki, talaka ne yi nasara.
To fa.
Lokacin da talaka yake zuwa da mashin a matsa man mai ya bada 1000, a matsa masa a ce ya ci ko 200 a lita, sun manta a wannan lokacin su ba su ce talakan bai kuka ce a kama ɗauki ba, su suka shiru. In ma aka yi musu magana sai su ce tsohon ɗaukan mai ne farahi. Daga sannan aka yi magana aka ce kuɗin mai kaza, suka ɗau kuɗin mai suka ƙara. Da tsohuwar ɗauka da sabuwar ɗauka ba su yadda talaka ya samu sauƙi a tare da su ba. Ya ce wallahi Kora ban san ka ba.
To fa.
Ka gaya wa Kabiru abokinka kuna aiki, amma ina so ku manta da zancen Rufa'i. Mu muka yi addu'a muka ce ya fita daga APC.
To, 'yan jihar Kaduna.
Yan jihar Kaduna suka ce Allah muka roka.
Allah sarki.
Yace ta gane wata makaranta da aka ɗora allo a ka ana addu'a akan Rufa'i. Lokacin yana gwamna, na ce na gane. Yace to ni ne malamin wannan makaranta.
Allah sarki.
Yace kuma na daga cikin manyan ɗalibai a jihar Kaduna na addini. Addu'a muka yi, Allah ka raba Rufa'i da daidai, Allah ka raba shi da daidai.
To.
Yasa ma na ce kai ma zan gaya maka mu hutar da mutane su daina damuwa da yan Rufa'i. Allah ne ma yasa bai tafi juji yana ɗebe ɗebe ba.
Kai na baba.
Allah ne ya takaita mar wahala wallahi ku Kabiru. Kaga in dai ka cuci mutum ka kiyaye yawunsa. Shi Nasiru Rufa'i ina so duniya ta sani has kick a bucket. Kalma ce has kick a bucket. Kana ji?
Ma'ana ya mutu ya gama yawo kenan fa.
Daman da kansa ya ce an kaga ya fita ma shi mace ce ne, ba shi yanka kansa da bakinsa ba.
Wannan idiomatic expression ka aiki da shi na baba.
Idiomatic expressions.
Gaskiya.
Ka daina mana zancen Rufa'i a program din mu can ga su gada. Shi ma ta'aziyar jaki je. Je ya je.
Wato kowane lokaci da zarar kasuwar duniya ta motsa, masu man fetur a Najeriya suna ƙirga riba su kafin su sayar. Amma yanzu da lamarin ya juya, sai suka juya ga gwamnati suna mata kuka. Ko da yake dama an ce akwai lokacin da ruwa zai ci biri a daji domin daji ya samu ya tsira. Ba shakka talaka ya daɗe yana jiran ranar da wahalarsa za ta ƙare akan sha'anin man fetur. Amma idan 'yan kasuwar man fetur wannan rana bata zo ba. Hakan ta sa Garba Kora a wannan rana ya zo yana faɗin cewa ai dama yaro bai san wahalar kiwo ba sai an bashi raguna an kaɗa shi a daji, ga rana ba inuwa, ga butarsa jallo ta faɗi, ruwan ya zube a ƙasa baki ɗaya. Ko da yake dai Garba ya fara da jawabin taya murna wajen talakawan Najeriya bisa wannan al'amari.
Abokin aiki, congratulation ga talakan Najeriya.
A maimakon kai jaje, ka jajanta musu.
Me yasa mai su zan musu jaje? Ai ban ce congratulation ga masu gidajen mai ba, ko na haka na ce? Ca ne congratulation ga talakan Najeriya ko?
Ba za ka jajanta musu ba, sun ci a kawo musu ɗauki.
To ai in ka ji ɗan kamfanin mai ko mai sai da fetur da gidajen mai suna cewa ka musu ɗauki, talaka ne yi nasara.
To fa.
Lokacin da talaka yake zuwa da mashin a matsa man mai ya bada 1000, a matsa masa a ce ya ci ko 200 a lita, sun manta a wannan lokacin su ba su ce talakan bai kuka ce a kama ɗauki ba, su suka shiru. In ma aka yi musu magana sai su ce tsohon ɗaukan mai ne farahi. Daga sannan aka yi magana aka ce kuɗin mai kaza, suka ɗau kuɗin mai suka ƙara. Da tsohuwar ɗauka da sabuwar ɗauka ba su yadda talaka ya samu sauƙi a tare da su ba.
Ai sun ce ana kwan gaba kwan baya ne ai.
Ta kwan gaba kwan ba an rage. Yanzu gwamnatin tarayya ta rage kuɗin mai, yanzu ga yanan ana sayan mai 800 da wani abu. Yau masu gidajen mai ne suke korafi wai a kawo musu ɗauki. To wa suke so ya kawo musu ɗaukin, gwamnatin ko talaka? Wane ne zai kawo musu ɗaukin? Ni ba korafi nake ba kuma su kansu nake ba. Ka gane Kabir abin da nake faɗa. Ai da ni da kai muke shirin nan kullum in gari ya waye akan gwamnatin tarayya, ga nasarar ta ga gaza wata ko?
Aikin mu kenan babu dare ba rana.
Aikin mu kenan ba dare ba rana. Inda ta gaza mu ce ta gaza, talaka gwamnati a gyara. Inda talaka yi nasara mu ce muna godiya ga gwamnati, talaka yayi nasara. Haka muke ta yi aiko.
Sosai ma kuwa.
To yau masu masara suka yi korafi muna jin su, yan kasuwa masu siye su ajiye suka yi korafi muna jin su, dillalai duk muna jin su ko Kabiru? To yau ta zo, ni da kai muke maganar nan, kace masu man fetur ta zo, masu man fetur an dawo kansu wai a kawo musu ɗauki.
Koyi musu na masu ajiyar amfani.
To ai an wuce gurin ma wannan, a kawo musu ɗauki yanzu a to ba gwara ma masu ajiye amfani su ma wacce suke za a karya manoma da masauran abinci ba. Su masu fetur din ma ai sun fi masu kayan abinci zunubi, Kabiru.
To.
Idan za mu kallaci halin da muke ciki yanzu, tun yaushe muke gaya musu gaskiya? Ai Tinubu da kai muke magana da sannu sai talakan Najeriya ya gane uba ne da shi.
Wato wani abu ma sai matatun man nan guda uku da kuka amince sun ƙara bayyana.
Ga nan an bai wa kamfanonuwan da za su yi aikin, an ba su dama za su fara aikin matatun mai sababbi guda uku a Najeriya don zuƙo mai da tace mai da tura mai jihohin Najeriya a sha mai da rahusa. Masu gidan mai ma za ku za gwagwan kaga ka san godiya da nake wa Allah.
Na'am.
Wallahi Kabiru, in na tuna ba za a je lahira da kuɗi ba.
To sai in ji alhamdulillah, sai ce masu kuɗi ma sun ci kaza kazan su ba dan dai kana ce da nawaki ba.
Kai Allah ya Garba, kai Allah.
Wallahi Kabiru, talaka ya gode Allah. Duk wannan masifar fa da ake, mutum ya tara kuɗi a buhu, kuɗi a ƙarƙashin gado, kuɗi a banki, kuɗi a bohol, kuɗi duk ya gama kuma ya mutu ma wani kuɗin ma ba san ne suke ba, sun rabe ba. Ga sanan muna gani a duniya ko ana ta rigimar gado, yara su samu kuɗin gado, masu shan wiwi su sha, masu ga sunan dai, wallahu alamu.
A ƙarshe dai kuɗin sai dai kaga mutum ya yi ɗan kwatami ya zuba kifi yana kallon su.
Haɗa da su mana, aikin tur aikin kawai. Gashi nan ba zaka ba sadaka, sai azumi ya zo mutum dinga da yadda dabaru, na bai ansatu kwano 2, na bai idi kwano 3. Ka je gabara can, ka je lahira zaka tadda abin da zaka
Su ne sai ka je an tafi Dubai, China, Japan, ina wai yawon buɗe ido.
Wasu kuma dare basira sai na cin umara, ji suke Allah wasa ne. An gaya muku umara ya mutum ya ɗauki kuɗinsa na ƙarya da sharri ya gama tsadarsa da talaka ya je yana labai kallon.
Ka ce kwara ma su kunna TV su kalle ta a kallo kallo.
Wallahi gwara su koma gefe su dinga musu da iyalinsu. Wallahi Kabiru, duk su gama, wallahi ba wanda za yi lahira da kuɗi. A nan za ka gama ƙaryarka, a nan za ka gama tsiyarka, Kabiru.
Shi yasa an ka samu kai kake bada abinka.
Wallahi wannan rana nake jira, ranar da masu sai da man fetur za su yi kuka su ce a kama na ɗauki, gata ta zo. Tinubu sarkin aiki.
Kuma wannan so mun taɓa ne gara a buta.
Tinubu sarkin aikin ƙasa na Ganduje baban aiki.
To amma fa nan shi ma an koka da shi. Malam Nasiru El Rufa'i wanda ya arce daga jam'iyyar APC ga SDP mai doki.
Eh, murgiyayi.
Ya ce wata rigima ta jam'iyyar PDP da sauran jam'iyyu, gwamnatin Tinubu ce take a ɗan al'amari.
Ji Bature ya ce so what? Sai me?
To fa.
An haɗa ɗin, an haɗa. Kai yanzu da ka tafi, me ka tafi yi? Ba haɗa ka tafi ba, ka zo kana wani dibi-dibi gajeren kawai, in an magana da idan ka aka kamar na kwaɗo. Shi Nasiru bayan na so duniya ta sani has kick a bucket.
Alhaji Garba, wannan turancin fa yayi min tsauri. Na ji kamar adam magana ne da karin magana, wannan sai manyan turawa fa.
Kalma ce has kick a bucket. Kana ji?
Ma'ana ya mutu ya gama yawo kenan fa.
Daman da kansa ya ce an kaga ya fita ma shi macece ne, ba shi yanka kansa da bakinsa ba.
Wannan idiomatic expression ka aiki da shi na baba.
Idiomatic expressions, kana ji Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Bari in gaya maka wata wayewa ta addini, baki ya fi takwabi, haka Bahaushe ya ce.
Gaskiya ne.
Bakinsa ne iyanka masa wuyansa, ka bar shi da wannan burabura din.
Amma fa mai dokin nan zai tattaka in tsaya babballa ta fa.
Ka ga wani ma daga Kaduna ya min waya ya ce in gaishe ka.
To ina ansawa.
Ya ce wallahi kora ban san ka ba.
To fa.
Ka gaya wa Kabiru abokinka kuna aiki. Amma ina so ku manta da zancen Rufa'i, mu muka yi addu'a muka ce ya fita daga APC.
To yan jihar Kaduna.
Yan jihar Kaduna suka ce Allah muka roka.
Allah sarki.
Yace ta gane wata makaranta da aka ɗora allo aka ana addu'a akan Rufa'i.
Eh.
Lokacin yana gwamna, na ce na gane, yace to ni ne malamin wannan makaranta.
Allah sarki.
Yace kuma na daga cikin manyan ɗalibai a jihar Kaduna na addini, addu'a muka yi Allah ka raba Rufa'i da daidai. Allah ka raba shi da daidai.
To wato ba abin rigima bane, ba abin mamaki bane.
To shi yasa ma nace kai ma zan gaya maka mu hutar da mutane su daina damuwa da yan Rufa'i. Allah ne ma yasa bai tafi juji yana ɗebe ɗebe ba.
Kai na baba.
Allah ne ya takaita mar wahala wallahi ku Kabiru.
Wato malaman can ba sauƙi.
Kaga in dai ka cuci mutum ka kiyaye yawunsa. Eh, shi kiyaye addu'ar wannan aka zalunta da take zuwa gurin Allah yake karɓa.
Wato maganganu ma yanzu aka fara jin su kenan.
Ko baka ga abin mutumin da ya zo ya cire malaman makaranta sama da 30,000 da wani abu haka kurum bai kawo su ba kuma ya kore su daga aiki.
Subhanallahi.
Wannan alhakin ƙarya ne.
Babu fansho, babu fansho, babu gratuity.
Ba fansho ba garatutu, mai mata wani matar ta gudu, wani gidan ya bare, wani mutane suka haukace, shi ya zauna lafiya.
Ran nan ma na ga wani malami shi ma da aka ce ya haukace, amma na ga gwamna na yanzu Malam Uba Sani ya kira shi ya ce a biya shi haƙƙinsa.
To.
Eh, kaga ainihin yayi ƙoƙari shi Uba Sani.
Yanzu dan Allah wannan addu'arsa ba za ta kama Rufa'i ba.
Gaskiya.
Ka daina mana zancen Rufa'i a program din mu canza su gada.
Daga yau kenan an yi na farko, an yi na ƙarshe.
Shi ma ta'aziyar jaki je. Eh, ya je.
Jihar Kano kuma ga batun Abba Gida Gida, ka san an waye gari sunan da Baba Ganduje ya sa na Maitama Sule a jikin jami'a saboda tunawa da shi da kishin da yayi.
Eh.
Aka waye gari sun kankare, sun ɗauki sunan sun kai can wani tsohon tsibiri.
Suka taiwa iyalin dangin sa rashin kunya a gari.
Mai girma sanata gwamnan gobe kamar yadda Kanawa ke fata.
Barau sanata.
Ya miƙe a majalisa ya zazzaga turanci.
Ka gani na tura ma jarida, bari in gaya ma dan abin da na fahimta.
To.
Mai girma sanata Barau. Ai tun lokacin da Abba Gida Gida ya soke sunan Maitama Sule dan masanin Kano daga waccan jami'a, mai girma sanata ransa ya ɓaci, bai yi baccin kirki ba. Baba Ganduje ya ce to kai zaka tsamo kitse a wuta.
Kaga dai abin da aka yi wa tsohon nan a jihar Kano, tsoho ne mai mutunci, mai daraja, kuma mu iyaye ne na asali. Mu kaga babu da abin da za mu iya yanzu, dan abin da muke mu tubar da maguza mu gina masallatai.
Gaskiya ne.
Kai ko yanzu ka iya who da hai, ka iya no da yes. Saboda haka go ahead, ka je majalisa ka fito da kuduri. Yace Maitama Sule is landmark of society.
Wato da ya je majalisar sai gaya masa is a landmark of society kenan. Wato wani mutum ne mai kimar da bai kamata a manta shi a cikin al'umma ba.
Kana ji? Eh, kuma ya je ya samu Tinubu.
To fa.
Ya ce wannan dattijan irin ka ne a Lagos.
To.
Dan Masani ya yi minista bai saci ko sisi ba.
Gashi ya yi jakada.
Dan Masanin Kano ya yi jakadan Najeriya bai saci ko sisi ba.
Ya yi dan majalisa.
Masanin Kano ya yi dan majalisar wakilai bai saci ko sisi ba. Dan Masanin Kano ya zauna da Sardauna, ya zauna da Tafawa Balewa. Babu abin da ibari a gidansa da ya kai rabin abin da yau ni Barau nake da shi.
Allah sarki.
Ya ce to in dai za mu yi jin kai mu girmama Kano da mutuncin Kano da darajar Kano, mutumin da zai miƙe a taro tsofaffi suna kuka saboda kalma kira da gyara, mutumin da yake kwantarwa da Ado Bayero hankali ya kuma ce da Ado Bayero ka yi kaza ka bar kaza, kai har yana buɗe baki, wannan shi za mu yi wannan a Kano. Wani gwamna ya zo don gilli da ƙuruciya da ansa kiran wani ya ruguje wannan ya lalata wannan suna, mu zuba mar ido. To tunda muna raye ba za mu yarda da wannan ba. Mai girma shugaban kasa ya kallaci Barau ce, "Well done Barau, very good Barau, thank you, very good Barau. Go and tell Kano people are approve."
Ya ce wato je ya gaya mutane gaba ɗaya ya aminta.
Ya aminta. Da an zo majalisa, Barau ya miƙe a majalisa yana bayani, aka riga ihu, duk sanatocin nan ba wanda bai yadda hula ba.
Ai ka san gwanin turanci ne da salo.
Ya kware. Kai da mutane irin wannan, kaga mutum ya da irin wannan kira, ai ka san kai kar ka kula shi.
Dan dai gaskiya fi gwamnan garin ku iya turanci.
Wa zai hada gwamna dibi dibi? Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka.
To yanzu dai an samar da wannan jami'a, an canza mata suna, an gyara suna.
Kuma ai da bai kamata ma mutumin da ya bada gudunmawa irin wannan a ce wai ba kunya ba tsoro an kankare sunansa ba.
To ai ka san yara ana muna yara ana wani abu akan ce ɓo ko?
Eh.
Sai mai wa Abba Gida Gida ɓo.
Eh.
To ka ƙwace karamar jami'a da sunan mutum mai daraja, an samo babbar jami'a an baya suna mai daraja.
Ta tarayya da kowace jiha ma akwai ɗan garin a ciki.
Kowace jiha ma akwai. Wannan ta jihar Kano ce ka lalata suna, yanzu ta tarayya ce, mai girma Sanata Barau. To don Allah Kabiru in tambaye ka.
Alhaji Garba na baba.
Ko iya wannan Barau sanata i bai isa mutanen Kano mai alfahari ba?
Kuma ya isa ma a bashi ƙuri'a a zaɓe shi a kira shi a gwamna.
Kuma bai isa mutanen Kano su zaɓi Barau ba?
Gaskiya kam.
Shi wannan mai ginawa ne Barau, shi kuma wannan na kai mai rusawa ne. Ai za mu zo mu yi kamfen ko?
Gaskiya ne.
Jama'a, ga mai rusawa ga mai ginawa, ku zaɓi ɗaya. To yanzu baka ji bari mun zakara? Ba su da zikiri, duk azumin nan da ake ba su da addu'a illa wannan ya rusa musu gida ya kashe musu yaya, Allah ya nuna ma iyakarsa.
Ai kwa lalle idan ta karɓi za a sha mamaki.
Ai ta karɓu, yanzu ba muka ga magana akan yin rafaya kan wannan aka zalunta.
Ai ka ce a ban maganarsa.
To yanzu dan Allah in tambaye ka, akwai na alaki ke barin mai shi?
Ai na.
Ba Hausa ba cewa yi alaki kuikuyo ba ne.
To ina kallon mu aje wannan magana magarza jihar Zamfara.
To mu je Zamfara garin Matawalle.
Ka san dai sojoji sun ƙara samun nasara akan 'yan ta'adda kimanin su 40.
Haka aka ce.
Da aka kama musu wani wasu suka taura mo gayya kan sojoji, ai sun ji ba daɗi.
Haka aka ce, ai ko an yi aron gama.
A an yi fito na fito ko ba su ji da daɗi ba.
Kuma da kai maganar sojoji da 'yan ta'adda sai ne mamaki, ka san an kama wani bakurde dan ta'adda.
Wato kana nufin Paul kenan.
Paul, to na ce to 'yan kudu sun shigo harkar nan kenan suna laɓe.
To.
Akwai kabilu wasu daban-daban da suke shiga cikin garken fulanin nan da zumar cewa su ma ba kyau ba daɗi. To bai kamata a ƙasa a dinga irin wannan ba. Don Allah mutane, mu da muke zaune cikin tashin hankali a arewa nan fa, wallahi Allah yana nan yana bibiyar hakkin mu, zai saka mana komai dadewa.
Sun wata walla naka ana ƙoƙari.
Mai girma Matawallen da girma Badar, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin dai na baba.
Shugaban sojoji na ƙasa, Allah ya saka ma da alkhairi. Wa yake ɗan Kaduna?
Dan Kaduna Christopher Musa.
Christopher Musa, muna godiya.
Allah ya sa ba mu kakini da kai mu je a fafata da mu.
A'a, kai dai ya baka, kai ya baka zai maka daidai, ni ko dai yi rawani da shi. Ni ma na zama yan Taliban in saka aka a gani. Amma kai ya baka zai ma daidai, ya baka ni ba zan iya shiga daji ba.
Dan me Alhaji Garba na baba?
A to zan iya gudu ne, kai ko yanzu aka bi kan da ka san kurege. Kabiru, ai da wuya ka kamu.
Na baba mai abu mamaki. To da me za a rufe mana?
To muna godiya ta musamman ga mai girma Sanata Barau. Irin wannan motion shi ake kira motion ne ko da turanci ko?
Eh, irin wannan kyakkyawan ƙuduri mai kyau.
Yawwa, irin wannan motion mai kyau, kyakkyawan kuduri mai kyau, muna godewa sanata. Abin nan da kuke yi sanata, wallahi in ma ba ku gan shi a duniya ba za ku gan shi a lahira. Ko ba komai mutanen APC da sauran jam'iyyu na ƙaza a jihar Kano an fidda su kunyar Dan Masanin Kano, an rama mana.
A an ce dangi suna ta godiya, suna jin daɗi.
A shi yasa ake so dama in Allah ya baka wa mai ƙarfi.
Allah sarki.
Kabirun, Allah ya baka wa mai ƙarfi, sai ku je taro.
To.
In aka mare ka, so ya rama maka kana kallo. Eh, amma aka baka, Allah ya baka wa rago.
Solo biyo.
Aka maka mari, shi zai fi ka gudu.
Solo biyo kenan.
Eh, da an mare ka zai fi ka gudu.
Dangin Malam Sani, ka san mutanen da aka sa su a shugabanci ba su cancanta ba, sai abin da aka gani.
Sai abin da aka gani, Kabiru.
Fatan dai ka gane wannan harfan nawa.
Ni kwa na gane, to ai masu sauraro ma sun gane, Kabiru, ba yare muke da Hausa ba.
Na baba mai abin mamaki.
Wani lokacin mu zo da abin a rufe, wani lokacin mu zo da shi a buɗe.
Na baba.